Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada.
Zuwa yamma aka kawo Amina Diamond Hospital ɗin a bisa jagorancin Sajan Garba. Nan Dr. Salman suka bata treatment haɗe da binciken abin da ke damunta, tests ɗin da ya yi mata. Ɗakin kusa da na Maryam aka kwantar da ita tare da sanya mata drip, tukunna ya sanya nurse Siyama kula da ita. Bayan magariba Maryam ta farfaɗo, sai dai bata iya tashi zaune ba saboda yadda cikinta ya riƙe mata sosai ga azabar zafin da yake mata. Ganin ta farfaɗo ya sanya nurse Siyama kiran Dr. Salman da ke ofis ɗinsa yana harama tafiya gida. Jim kaɗan ko ya ƙaraso ɗakin da Maryam ke kwance tana fidda hawaye sosai. Tsayawa gaban gadon ya ce, "Maryam, ya kike jin cikin naki yanzu?" Dan limshe idanuwanta ta yi cike da zafin da cikin ta ke mata, ta nuna masa saitin cikinta, idanunta a rintse. Duban nurse Siyama ya ce, "Please samu warm water ki ɗan gasa mata cikin, sai a bata medicine ɗinta, zuwa anjima zan shigo na ga yanayin jikin nata." "Okay doctor," cewar nurse Siyama, ta nufi toilet ɗin ɗakin dan ɗebo ruwan zafin a heater. Duban Maryam ya yi, fuska sa ɗauke da murmushi ce, "Ki kwantar da hankalinki, zuwa gobe za ki ji sauƙi zafin cikin, kin ji?" Gyaɗa masa kanta ta yi hankali tana faɗin to. Da bai fito ba sai a saman leɓɓanta ya fahimci hakan. Ɗakin Amina ya shiga, sai dai har lokacin tana barci. Yarinyar ta yi matuƙar bashi tausayi, musamman da binciken su ya gano an yi amfani da ita ta ƙarfin tsiya. Hakan ya ja mata samun rauni a wajen sosai. Allura ya mata hannunta tukunna ya fice daga ɗakin zuwa ofis ɗinsa. Cike da takaici Tahir ke duban SP Bukar, gaba ɗaya zuciyarsa a dagule take da jin bayanin da yake masa. Duban SP Bukar ya ce, "Yanzu kana nufin case ɗin ya koma hannun CP Tajuddin?" Kallon sa yayi tukunna ya gyara zaman sa ya ce, "Umarnin da aka bani daga sama kenan, kun ga gobe bani da damar musawa. In fact ma ni shawarar da zan baku, tunda yaran nan an tseratar da su daga muggan mutanen, ku bar case ɗin kawai, ku mai da hankalinku ga tsaron lafiyar su don kar a cuta musu gaskiya." Ajiyar zuciya Tahir ya sauke ya ce, "Babu komai SP, Allah shige mana gaba." Har bakin mota ya rako su da suke a jere guda biyu, ga masu tsaron lafiyar su kuma. Sallama suka yi ma juna tukunna suka fice daga wajen. Mamakin lamarin ƙasar mu kawai yake yi. Wato idan kana da kuɗi da mulki ba a iya hukunta ka. Dan tsaki yayi da ya sanya Bashir da ke gefensa yana waya dubansa. "Lafiya kuwa man?" tambaye shi yana katse wayar. Kwantar da kansa ya jikin seat ɗin motar ya ce, "Bari kawai Bash, lamarin ƙasar mu ne ke ɗaure min kai wallahi." "Haka ne man, sai haƙuri kawai. Ya kai yanzu fa idan baka da kuɗi da mulkin sai kowa ya taka ka ya wuce lafiya. Allah ya kyauta kawai za mu ce." Sake duban Bashir ya karo na biyu ya ce, "Hospital za mu je yanzu duba yaran nan, don mun yi magana da Salman ya ce yana son zuwa gida." "Ok, babu damuwa, sai dai ya kamata mu koma Gombe. Mun ɗazu Mimi ta kira ni akan mu daga nan da muka to da ita ba wani mai kula da ita." Murmushi Tahir ya haɗe da lumshe idonsa ya ce, "Ta kira ni ɗazu, insha Allah zuwa jibi za mu koma, don ni ma na yi missing nata sosai." Yar dariya Bashir ya ce, "Ka dai faɗi gaskiya, ko ka yi missing ɗin Fadila?" Da fuskar sa Tahir ya kauda kansa gefe guda. Ganin haka ya sanya Bashir dariya don ya san ya taɓo Tahir ɗin. Isar su asibiti ɗin ya fice daga motar da sauri kafin a buɗe masa. Fitowa shi ma Bashir ya bi bayansa da sauri yana ɗan yin dariya ƙasa-ƙasa. A ofis suka da Salman yana ƙoƙarin rufe laptop ɗinsa da ke kan tebul. Duban su yana faɗin, "A ashe kuna hanya, dama yanzu zan kira ka." Zama Tahir yana duban Dr. Salman da kamar a ruɗe yake ce, "Allah ya sa lafiya dai." Gyara zama yana duban su ya ce, "Gaskiya man, zaman yara na hospital ɗin nan da matsala. Ina ganin mai musu transfer zuwa na hospital ɗin. Dan Tukur mai gadi ya faɗa min bayan mun shiga sallar magariba wata baƙar mota na ta kaiwa da koma a bakin hospital ɗin nan. Kaga kuwa kar zargin da muke kasance gaskiya, dan idan hakan ta faru ba yaran kaɗai zai shafa ba, har da sauran patient ɗin asibitin." Dafe kansa Tahir yayi haɗe da cijin leɓɓan bakinsa tukunna ya ce, "Game da lafiyar su fa, babu wani ƙarin bayani?" Girgiza kansa ya ce, "Ba mu samu wata matsala na daga lafiyar ba. Wato Maryam Infant ma budurcinta bai samu rauni ba ko wani abu makamancin haka, sai dai ita ɗayar budurwar da aka kawo ta, bincike ya nuna an yi amfani da ita ta ƙarfin tsiya har hakan ya ja mata rauni a wajen." "Ya salam," ta yi da faɗa muryarsa a sanye. Gefe ɗaya kuma ture yake ga masu hali irin wannan. Shi kansa Bashir jikinsa ya sanyi, tausayinta ya kama su dan an gama cutarta, tunda duk wata macen duniya da shi take takama. Nurse Siyama ya kira ya mata bayanin komai don ya fi aminta da ita. Ba tare da wata matsala ba ko ta amince, don maƙudan kuɗin da Tahir ce zai biya ta, wanda ya ninka albashinta wajen sau 5. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa aka shirya su haɗe da gura su zuwa harabar hospital ɗin inda motar ambulance take. Maryam kam idanunta buɗe suke, sai dai har yanzu bata dawo normal ba, balantana ta san me ke faruwa. Amina kuwa tun alluran da Dr. Salman ya mata na bacci wanda yawon gaba da ita. Shigar da su cikin ambulance ɗin suka yi tukunna suka shiga mota su ma haɗe da ficewa daga hospital ɗin. Kiran Sajan Garba Tare ya ce yana buƙatar motar 'yan sanda biyu, zai je Diamond Hospital don ba su tsaro. Bayan ya gama wayar ne Salman da ke gefen sai ce, "Ya kuka yi da sauran 'yan matan da aka kai su station?" Kallon shi irin sa ya ce, "Mun yi magana da Garba, kowace za a maida ta gaban iyayenta, don yawancin su yaran 'yan nan jihar ne, tare da jari su kama sana'a, don mafi yawancin su talauci ke jefa su cikin irin wannan halin." Ajiyar zuciya Dr. Salman yayi ya ce, Wasu kuma har da son zuciya da kuɗin abin duniya ba, sai dai mu ce Allah ya kyauta kawai. Hanyar babban titi suka ɗauka da zai sada su da unguwar Balore GRA. Cikin mintuna 40 ya kawo su unguwar sakamakon gudun da motocin su ke tsula saman kwalta. Unguwar ta yi haske kamar rana sakamakon manyan fitilun da aka ƙawata unguwar da shi. Kai baka ce dare ne ba saboda hasken da ya haskake ko ina a layukan. Gefe ɗaya jami'an tsaro ne ke ta kai kawo saboda tsaro. Ƙofar tangamin gate ɗin suka tsaya, motocin su jere. Cikin 'yan mintuna gate ɗin gidan ya zuge da kansa, suka danna hancin motar su cikin gidan suka shige. A parking lot suka yi parking ɗin motocin su. Fitowa suka yi, Dr. Salman ya nufi ambulance ɗin shi da Bashir. Tayar kuma ciki ya nufa don ganin ɗakin da ya dace su zauna. Nanne da ke zaune a falon tana kallon wa'azin Sheikh Jafar don tana matuƙar son wa'azinsa. Gefen ta ce zaune a ƙasa tana kwaɓa lalle da za ta sanya ma Nanne don ba ta rabo da lalle ga ƙafarta kafin ya fita ta kuma yin wani. Sauraron wa'azin suke, tare ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Juya nan na ta yi ta wurga masa harara tana faɗin, "Wai auta, ban hana ka sallamar nan kamar wusur ba? Mutum ya buɗe bakinsa ya sallama kowa ji, amma ya ringa maƙale murya." Murmushi ya yi ƙaraso gefenta yana faɗin, "Ne problem." Shigowar su Bashir tare da Nurse Siyama tana tura ɗan gadon da su Maryam ke kai ya sanya nan na miƙiya da sauri tana faɗin, "Lafiya Basiru?" Murmushi Tahir ya ce, "Kwantar da hankalinki nan ne, yaran da na faɗa miki an kwantar da a hospital ne na su Salman, su muka kawo saboda can babu wani security sosai." Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Madalla, hakan ma yayi ai. Sannan Salmanu." Murmushi Dr. Salman ya ce, "Yau wani nan mu bari mu gama na zo mu sa lalla." Dariya ta yi har haƙorin makanta ya bayyana ta ce, "Ja'iri, ka ce haka mana tunda ka san laifinka." Babban ɗakin da ke ƙasa akan sanya su Maryam ciki da barci ya ɗauke ta. Ɗaki ne mai kyau da haɗuwa don nan Siyama na ta santin ɗakin har ma da gida. Bayan Dr. Salman ya sanya musu ruwa allurar bacci, ya ma Maryam ita ma don ta samu ta huta sosai. Kan abinci Tala ta shirya musu a ƙasan falon bayan ta shimfiɗa musu laida cin abinci. Nurse Siyama ta kai mana ta abincin da ke cikin toilet tana lola. Fitowar ta, Tala na ajiye babban farantin ta ɗauro su mata su haɗaɗɗen warmers ɗin abinci a kai. Godiya ta mata, Tala ta fice daga ɗakin. Wani sha'awa suke ci abinci suna hira, Tala na sanya na lalle. Labarin ƙuruciyarsu take ba su suna dariya. Tahir kuwa murmushi yake idan aka yi abin dariyar. Wani zubin idan ya gansu cikin farin ciki haka yakan manta da damuwarsa har ya ji ma bai san kowa ba daga shi sai nannansa da amininsa. Sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne tunda ba kai ka tsara rayuwarka ba haɗe da ƙaddarorinka. Sai wajen 10 Salman ya bar gidan dan ba su da wani nisa da gidan nan, shi ma a Bulorin yake, layi uku ne tsakaninsu. Washe gari da wani mugun zazzaɓi Ammi Lauratu ta tashi sosai, hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Alhaji Muktar ya ba. Cikin sauri ya ɗauki ta zuwa garkuwar hospital. Bayan binciken da doctor suka yi mata ba su ga komai ba sai tarin damuwar da ya ƙara sanya jikinta hawa. Ga kuma bebin da take ɗauke da shi za ta iya haihuwarsa a bakwaini idan hankalinta bai kwanta ba. Bayanin likita ya tada hankalin Alhaji Mubarak sosai. Kira Imam Abdullah dan an kwantar da su a hospital ɗin. Hankali ya tashi suka iso hospital ɗin. Abda Abdulrahim da saukarsa kenan aka kira wayan. Inda suka same ta sai da suka zubar mata da hawaye. In ta rame ta ƙara haske sosai. Kuka Laura ta saka da ƙyar, Habib ya rarrashe ta, shi ma ji yake kamar ya zubar da hawaye. Umi da Laura da aka bari a hospital ɗin na akwai mai aiki a can gida da za ta kula da yaran baki ɗaya. Kwana Amina Lauratu 3 a hospital ɗin tukunna suka sallame ta don ta ɗan murmure kuma ta rage damuwa saboda addu'o'in da Imam Abdullah ya rubuta mata tana bitar su kullum. Dukansu suna zaune a falon Ummin suna hira, yaran kuwa duk sun tafi makaranta. Sai Laura da za ta shiga sanawiya dan ta yi sauka. Duba Ammi Lauratu Abdulrahman ya ce, "Ammi, za mu samu foto na Maryam? Don kin ga idan da shi zai mana sauƙin cigiyar ta ko?" "Haka ne Abdulrahman, akwai wani sai dai ƙarami ne kuma ya tsufa gaskiya, da ƙyar a gane. Mace ake nema tunda yanzu ta zama budurwa." Cike da zumuɗi Laura ta ce, "Yau Ammi, dan Allah ina yake? Na ga 'yar uwata." Dariya suka sa mata har Ammi da ke duban wani littafin Hisnul Muslim. "Akwai min jakata a bedroom, ni ma kwanaki ina gyaran kaya ne na gansu cikin akwati." Cikin sauri Laura ta yi bedroom ɗin Ummi, jim kaɗan ta fito riƙe da 'yar madaidaiciyar handbag. Amsa Ummi Lauratu ta yi haɗe da ɗauko wani ɗan ƙaramin hoto mai ɗauke da wata 'yar yarinya tana sanye da riga da zani na atamfa, aƙalla za ta kai shekara 5. Hoton ya tsufa sosai har ba a ganin fuskarta, sai dai ga wanda ya san Maryam kallo ɗaya zai mata ya gane ta don fuskarta bata canza ba har yanzu. "Wow, gaskiya Ami sweet sister na ta haɗu. Imagine yadda za ta koma yanzu." Harara Abdurrahman ya wurga mata yana faɗin, "Zaki ba na gani ko kuwa?" Miƙa masa tai tana tura baki, amsa ya haɗe da ƙura mata ido. Murmushi ya cike da manoni daban-daban. Ɗaukar hoton ya yi a wayarsa tukunna ya miƙa Habib. "Ni dai bata fi Kausar ba sai dogon hancin kuma mu namu zai fito ai." Dariya suka sanya masa jin abin da ya ce. Hira suka ci gaba da yi cike da annashuwa. A gari da asuba Amina ta fara tashi. Nurse Siyama ta cire mata drip ɗin tare da cannula. Ganin Maryam kwance a gefe ya sa Amina murna, ta nufi gadon haɗe da riƙo hannun Maryam ɗin. Aiko sai gashi ta buɗe idon ta hankali, taimaka mata Nurse Amina ta ta miƙe zaune. Rungumar juna suka yi suna kuka. Nurse Siyama na bin su da kallo cike da tausayin su, musamman Amina. Gyara tsayuwar da ta ce, "To kukan ya isa haka, ku gode wa Allah da ya fidda ku daga shirin waɗancan muggan mutanen."
Yanzu ku tashi ku yi wanka da sallah ko kwa ji ƙwari ga jikinku. Amina ce ta fara shiga bayan nan Siyama ta haɗa mata ruwa mai zafi ta shiga ciki, hawa yana bin fuskarta. Wanka ta gasa jikinta, ta kuma ji daɗin hakan. Bayan sun kammala ne har sallah, Siyama ta sanar musu da duk abin da ya faru, don ita ma akwai zance. Addu'a ko Tayar ya sha shi. Gefe ɗaya kuma ga mayar da su gida da aka ce za a yi, wanda cikin su kowa murna ya kama shi zai sadu da ahalinsa. 6:30 na Siyama ta fita zuwa gaida mutan gidan. A babban falon ta tadda Nene na zaune tana jin carbi, gefe ɗaya kuma ga ruwan shayi da ya sha kayan ƙamshi tare da nana tana ɗan kurɓa. Amsa gaisuwar da ta yi cike da fara'a tana faɗin, "Ya masu jikin? Yanzu nake son zuwa duba sai ga ki." Murmushi na Siyama ta yi dan Nene na burge ta, tana son ganin tsohuwa haka komai nata ɗan cas da shi, a kuɗi da ya ƙara gyara jikinta. "Ai babu komai nan ne, ki yi hutawar ki zuwa anjima dan ɗazu suka tashi." "To madalla, Allah ya ƙara tsarewa, amin. Shiga kicin ɗin ki amshi karin kumallon ku wajen Tala, dan mu da wuri muke karya saboda kariya da kamuwa da cutar gyambon ciki." "Haka ne nan ne, ai breakfast ɗin safe a lafiyance an fi son a karya da wuri." Kicin ta shiga bakin ta sake tana kallon daular da aka zuba masa shi kansa. Gaisuwa suka yi da Tala da ke kwashe Irish potato, ta tambaye ta masu jiki tukunna ta miƙa mata ƙaton tire da ke ɗauke da kayan breakfast ɗinsu. Bajiya suka yi a ɗakin suka kwashi girki, ga farfesun da Nene ta sa aka yi musu mai daɗi don gyara bakin su. Sai da suka ƙoshi tukunna na Siya ta tattara wajen don ta hana su yin komai. Wajen 7:30 Bashir da Tayar suna falon Nene suna breakfast. Shigowar Salman ya sanya su ƙara sanya wata hirar tukunna suka kammala. Na Siyama Dr. Salman ya kira waya ya ce ta zo tare da su Maryam. Fitowa suka yi, Dr. Siyama na gaba suna binta a baya, gaban suna faɗuwa. Ita ma sai ta ga zaratan samarin sun yi mata kwarjini, musamman Tahir da ya haɗe cikin wasu ƙananan kaya masu kyau sosai. Zama suka yi kan kujerar da Salman ya nuna musu, ita kan Maryam gaba ɗaya kanta ya kulle don gani take kamar ta taɓa zuwa nan gidan. Jin muryar nan ne ya sa ta ɗagowa da sauri tana faɗin, "Nene." Ita ma nan kallon Maryam ta tana faɗin, "Takwara, ashe ku aka kawo gidan nan na ban sani ba." Murmushi Maryam ta tana kallon ta ladan ta shaida ta. Dan kallon ta Tahir ya cike da tunanin ta ina nan ta san yarinyar nan. Yaran murya Bashir ya ce, "Nan mu kun fi sa mu a duhu, kun san ta ne?" Murmushi ta yi tana ƙara jawo Maryam kusa da ita, don haka kawai yarinyar ta kwanta mata ta ce, "Ga murɗaɗɗen da zaka tambaya nan da ya so kashe ta a gidan nan." Ware idonsa Tahir yayi yanzu ya gane Maryam wanda ta shigo har wajen swimming pool ɗin nan da yana shan iska.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad. Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku kuma 'yar jaridar ku wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Nake karanto muku a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.